Kun san cewa a yanzu haka ana black market, wato ana buga bumburutu na Ruby kamar yadda ake sai da Sidra da Pi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barka da shan ruwa. So da yawa 'yan baiwa suna ji ana Ruby, Ruby, Ruby. So kun san cewa a yanzu haka ana black market, wato ana buga bumburutu na Ruby kamar yadda ake sai da Sidra da Pi? Ana saida shi, wasu na siya ₦50, wasu ₦70, wasu ₦100. Sannan kuma kullum farashin Ruby tashi yake. A bidiyon da na jona a gaban wannan bidiyon, na yi step by step yanda za ka yi registration na Ruby. Sannan kuma a ƙasan wannan bidiyon da saman description na wannan bidiyon akwai link ɗin da kuma referral code ɗin wanda yake a jikin description ɗin da kuma comment section na wannan bidiyon. Sannan Ruby, kar ku manta, Ruby yana da tsari na halving. Wato tsari na halving a crypto space, idan an ce halving, BTC ma sanda ya fito akwai halving, Pi ma yana da halving. Let's assume da misali kun ga halving na BTC, shi yana recycling ne duk bayan shekara ɗaya. Wato adadin abin da ake samu na mining ɗin duk bayan shekara ɗaya, in ya dawo wannan day ɗin da aka yi halving ɗin, so da zai zama rabi na abin da ake samu. Su kuma tsarin halving na Ruby shine idan yanzu a ce users su miliyan 1 ne, suna ba da Ruby ɗaya duk bayan awa 24. So daga lokacin da users nan suka zama miliyan 10, za su koma suna ba da rabin abin da suke badawa ne. Haka in suka zama miliyan 20, za su ƙara raba shi zuwa nawa? Zuwa gida uku kenan, a haka, a haka, a haka, a haka. So kun ga wannan dama ce ga wanda ya ga wannan bidiyon, zai iya zuwa ya yi registration ɗin shi yanzu. A bidiyon da na jona a gaba na yi step by step ya za ka yi registration. Sannan suna da tsari na KYC. Sannan bidiyon da zan ɗora na gaba zan yi step by step ya za ka yi KYC ɗin nasu, wato har ka iya saidawa ko kuma ka jira ya shiga kasuwa kamar yadda Pi da Sidra suke gogayya. Na ku ko yaushe Mr. Complete. Liking, sannan ku follow page mu for more updates. Mun gode.
Ok, so kamar yadda kuke gani, in ka taba link din zai kai ka Play Store ko kuma App Store, so da ka downloading Ruby. Dan daga nan zaka zo sai ka taba register. Muna gani ko? So abin farko da zaka fara sawa shine sai ka sa email address ɗinka a kai kamar yadda kuke gani, gashi nan ina sa nawa. Then after email address ɗinka, next abin da zaka yi shine sai ka taba username, so da ka yi selecting wani username wanda babu mai irin shi, so dan akwai irin shi za ga za su ce invalid. Daga nan idan ka sauko sai ka zo ka taba a Nigeria, za ka zo ka yi searching Nigeria, so da sai ka taba Nigeria. Then daga nan next abin da za ka yi sai ka yi registration da phone number ɗinka. Mun gane ko? So next kuma abin da za ka yi a nan gurin shine sai password. A nan za ka zo ka yi creating password ne wanda zai hada da special character da capital letter da small letter da kuma number. Mun gane ko? So dole sai ka combining wasu nambobi da small letter da capital letter da number da special character kamar hash ko at. Mun gane ko? So su ne password ɗin da zaka zo ka sa a wurin. Mun gane ko? Daga nan zaka zo nan sai ka zo ka yi confirming password ɗin kamar yadda muke gani. So after an ka gama, nan gurin kuma referral code ne zaka sa, wanda na muku dropping a saman wannan bidiyon da kuma cikin comment section akwai referral code ɗin wanda zaka zo ka rubuta a wurin. Ok, so za ka zo sai ka sa wannan referral code din da na ajiye a sama da comment section, so da sai ka sa. Then next abin da za ka yi sai ka taba continue. Muna gani ko? Sai ka taba continue, then daga nan sai ka ce register. Muna gani ko? So kana taba register zai baka email address ɗinka, za su ce ma sun tura verification code a cikin wannan email address ɗin naka. So abin da za ka yi sai ka koma cikin email address ɗinka, sai ka kwafo wannan verification code ɗin, so da sai ka zo ka saka a nan gurin, so da sai ka je ka asali ka ci gaba da registration ɗinka kenan. Muna gani ko? So gashi nan zan kwafo registration code ɗina a nan gurin. Ok, so bayan na sa OTP ɗina zan danna continue. Muna gani ko? So kana danna continue shikenan sai ka je kai sign in kuma. So yanda za ka yi sign in shine kakka manta email address ɗin da ka sa already za ka gan shi a wurin, iyaka ka saka password ɗin da ka sa a lokacin da kake registration ɗin kenan. Then kawai sai ka danna sign in. Muna gani ko? So kana danna sign in shikenan za ku ga ya zo da page, ya zo da sabon interface kamar haka. Muna gani ko? Za ku ga ya zo da sabon interface kamar haka. So wannan kuma available miners ne, za ka iya choosing kowane wanda suke available. Muna gani ko? Sai kai selecting guda ɗaya. So kana yin haka za ka iya bashi time saboda a lokacin za ga ba zai reflecting ba. So ku yi ma mutane sharing wannan bidiyon don kowa ya amfana. Na kwa ko da yaushe Mr. Complete. Sannan kuma next video din da zan dora shine yanda ake yin KYC na wannan Ruby din.